Wannan ta sa muka ga cewa lalle a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotun shari'ar musulunci da babban alkalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba.
Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji. Abubuwan da suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
Tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ke kiransa da Nazifi Alkarmawi, wanda a cikin zantukansa
Kamar ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Wai idan ka ga babban raƙumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalaman mataimakin gwamnan jihar Kano sun bar baya da ƙura biyo bayan wasu jawabai da aka ji shi yana suke nuni da zargin kore tuhume-tuhumen da ake ma Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda ko ta same shi da laifin taɓa janabin fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta kai ga yanke masa hukuncin kisa, da ma ƙarin ba da tabbaci akan irin matakin da za su ɗauka game da ƙadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, abin da ya janyo hankalin malamai daga ɓangaren ahalin sunna har ta kai ga sun yi taro tare da aika sako na musamman zuwa ga mahukuntan jihar Kano. Kamar da yadda za ku saurari cikakkun jawaban a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku, da ma wani ƙarin sako daga bakin matasan ahalin sunna game da kalaman Sheikh Nazifi Alkarmawi janabin fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan, a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
La ilaha illallah. Mun gode maka.
Saboda haka muke kira ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka, mu tsaya kyam, mu zage dantse, mu yi da gaske, mu tabbata duk abin da zai kawo rudani da rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu, mu bar shi ya kai labari.
Akan jawabin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a nan markazin Imam Bukhari, Rijiyar Zaki, Kano. Yau Litinin 7 ga Rabiul Sani 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 29 ga watan tara miladiya 2025. Mai magana mai karantawa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangarorin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin saƙo biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan tara miladiya 2025 a masallacin Juma'a na Turasul Islam da ke yankin Doron Dutse, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, a munasabar Maulidi na makarantar Jami'atu Sankuri Al'anwar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Babullahi Nasiru Kabara, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana hukuntar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka tsaya kai da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun tabbata cewa Abdul Nasiru Kabara ya yi waɗannan munanan kalamai na batanci, kuma shi kansa bai taɓa musanta cewa ya faɗe su ba. Sannan an ba shi dukkanin wata dama domin ya kare kansa, wato ya nuna inda suke a cikin littattafan da ya ambata a gaban malamai waɗanda suka fito daga dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin addini na wannan jiha. Sannan kotu ta ba shi dama ta ɗaukar lauya da kuma isasshen lokaci don gabatar da kariya da hujjoji don wanke kansa daga abin da aka tuhume shi da shi, amma ya kasa. Don haka hukuncin da kotu ta yi masa yana bisa doron doka da adalci, kuma ba siyasa ba ce ba. Wannan ta sa muka cewa lallai a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotu shari'ar musulunci da babban alƙalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyiyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunƙurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abdul duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ƙa'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda. Muna tabbatar da cewa mu a matsayinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a za mu ci gaba da bin wannan lamari ta hanyar ilimi da doka da kuma zaman lafiya. A ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimaki ƴan uwanmu na Falastinu ya ba su mafita a inda suke ciki. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙungiyoyin da suka yi haɗu a ƙarƙashin wannan gamayya, banda Lajnat Du'ati Sunna, akwai JIBWIS, Jama'atu Bid'a da Iqamatis Sunna, akwai Usman bin Affan Islamic Trust, akwai Al-Hawariyun Foundation huɗu, akwai Bin Baz Foundation, akwai At-Ta'awun Bayna Du'ati Salafiyyin, akwai Excellence Tamayyuz Da'awa Youth Institution Initiative, akwai Baitus Salam Islamic Center, akwai Fitiya Center for Islamic Education, akwai Yalik Charitable Foundation, akwai Arisala Charity Foundation, akwai Imam Tabari Foundation for Da'awa and Human Development, akwai Sayyid Habarul Umma Abdullahi bin Abbas Islamic Foundation, akwai Arisala Foundation. Walhamdulillah.
Ke kiransa da Nazifi Alkarmawi, wanda a cikin zantukansa, kamar yadda a wannan takardar mun rubuta, mun sanya hujjoji a cikin wato ainihin abin ɗaukan saƙo na flash, mun bawa wato ainihin sakatare na wato ainihin gwamnatin jiha, wato a ciki akwai inda yake cewa wai idan ka ga babban raƙumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi.
Zan dan matso nan malam, waye fi tsayi ne?
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani a tare da mu nan da akwai yan uwa waɗanda kuke gani da sauran yan uwa duka da suke tare da mu. Mun zo ne akan wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, kamar yadda aka sani, akwai ƙadiyya ta babban malaminmu a Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib Triumph, wanda aka samu waɗansu ɓata gari daga cikin 'yan ɗariƙa da kuma waɗanda suke kawai 'yan yawon gari ne, suka zo suka furta waɗansu kalamai, suka furta waɗansu sharri da ƙazafi a gare shi da cewa wai ya yi ɓatanci ko wani abu makamancin haka. To alhamdulillahi, mun zo a cikin wannan takardar da muke nuna muku gata, mun shigar da petition akan cewa wato wannan abin da suke yin zargi ko suka yi wato yin suke ƙoƙarin yin sharri akan malaminmu ba haka yake ba. Dukkaninmu nan wannan karantarwar tasa, wannan aƙidar tasa, dukkaninmu shine kulluna Lawal, gaba ɗayanmu dukkanmu Lawal ne. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan abin da suke tuhumarsa akai, alhamdulillah, muna sa ran dama gwamnatin jiha za ta yi adalci, muna kyautata mata zata za ta yi adalci. A ƙarƙashin wannan aka tura wannan bayanai zuwa ga majalisar shura. Majalisar shura, duk da dai saƙonni da muka tura waɗanda ana gani suna yawo, to kuma muna sa ran cewa wannan zama da aka ce za a yi shi ma a yi adalcin. Sannan idan kuma suka ƙi a yi zama, kun yi tuhuma, an tura wa gwamnati, gwamnati ta tura wa shura, shura ta ce a zo a zauna, idan kuka ƙi zuwa ku zauna, to a cikin takardar nan mun shigar da petition akan muna buƙatar mai girma gwamna, hukuma ta ɗauki matakin da ya dace na wato gargaɗi da jan kunne da duk abin da shari'a ta tanada da dokar ƙasa wajen hukunta waɗanda suka yi wannan zargi da shi malaminmu, wanda a cikin zargin akwai ɓatanci, akwai wato condemning na hatta shi wato ainihin a karantarwar wannan malami namu. Sannan abu na biyu, akwai wani malami daga cikin membobi na majalisar shura, sunansa Jamilu Alƙadiri Fage, ya yi wasu kalamai na tunziri, wanda wannan kalaman na tunziri ya sa har mun ga muna da bidiyo na waɗansu matasa da suka zo suka yi, wato suke cewa za su yi kisa, za su yi kaza, za su yi kaza, wanda shi kuma a kalaman nasa abin da yake nunawa yana ba da umarni akan jini ya halatta a sa katako a yi duka, a yi jina-jina, wanda waɗannan kalamai ne na tunziri, wanda kuma yin haka ɗin zai iya kawo rashin tsaro, zai iya kawo rashin zaman lafiya a matsayinsu na su da ake kallon su iyaye malamai, har ma kuma memba ne daga cikin memban majalisa ta shura. To saboda haka magana ta fito daga bakinsa a matsayinsa na jagora malami dan majalisar shura, wannan na iya sawa wawayen cikinsu da kuma waɗanda suka kasance suna da ƙarancin tunani da sanin ya kamata su ɗauki wani mataki wanda ya karya shari'a kuma ya wato ainihin taka dokar ƙasa. Saboda haka mun shigar da wannan domin wato mai girma gwamna ya san matakin da zai ɗauka akan wannan bawan Allah. Sannan sai abu na uku, mafi girma, mafi takaici, mafi ban haushi, shine wasu kalamai da muka ji sun fita daga bakin wani malami da ake kiransa da Nazifi Alkarmawi, wanda a cikin zantukansa, kamar yadda a wannan takardar mun rubuta, mun sanya hujjoji a cikin wato ainihin abin ɗaukan saƙo na flash mun bawa wato ainihin sakatare na wato ainihin gwamnatin jiha. Wato a ciki akwai inda yake cewa wai idan ka ga babban raƙumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wai idan ka ga babban raƙumi, wai sai ya faɗi suna annabi, ya ce wai shi ka gani. Raƙumi, yanzu duk wanda aka ce maka kai raƙumi ne zagi ne, amma ce wai in ka ga raƙumi wai annabi ka gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu waɗannan mutanen suna ji kuma suna gani. To wannan yana daga cikin abin da muka shigar da shi, muka yi ƙorafi domin hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Gwamnan jiha, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke nauyin talakawa da yake wuyansa. Muna fatan ya wato ainihin insha Allah akramaka Allah za mu bayar wato ainihin a ɗauki mataki a kai. Nan ma yake min istidraki, ya kamata mu nuna kwanan wata da rana da muka isar da wannan takarda. Gashi 29 ga watan 9 shekara ta dubu biyu 2025, a wannan rana ta Litinin, a wannan yammaci. Wannan shine ranar da muka isar da wannan takarda. Gashi an yi acknowledgement, an karɓa, an mana stamp, an sa hannu, kowa ya gani. Wanda gashi mun isar da ita ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin Markazin Tauhid, wanda yake wato ainihin a ƙarƙashin sa akwai Du'atu Markazin Tauhid, akwai kuma Markazin Tauhid Administrative, wanda duka suna daga cikin waɗanda suka shigar da wannan ƙorafi da kuma wato ainihin wannan wato ainihin neman a yi adalci akan waɗannan gaɓoɓi. To wannan a taƙaice kenan insha Allah. Sani ba malam ko kuna? To shikenan malam, insha Allah.
Alhamdulillah.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmi, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.